Mun da karo na uku a wannan zama da izinin Allah da ke shine karo na karke. Malam ya ce wal Qur'an al-azim fihi dhikrun kathir, haka ne? Okay, mas'ala ta 11 ko? Malam ya ce min al-umur al-balighat al-ahammiya fi ilaj da'af al-imani. Daga cikin al'amura wanda suka kai makwara wajen imani, wajen wanda suka kai makwara wajen magance mas'alar raunin imani akwai zikirillah, ambatan Allah. Wa huwa jala'ul qulub, shine hasken zakata ko, wa shifa'uha, shine warakan zakata, wa dawa'uha, shine magungunan zukata, inda atidaliha, lokacin da zuciya take fama da rashin lafiya. Illa ina fata mun gane, in ana yawan ambatan Allah za a samu waraka. Wa huwa ruhul a'mal, kuma shine ruhi na ayyuka asaliha na ƙwarai. Wa qad amara Allah bihi, Allah ta'ala ya umarni da shi, fa qala, ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asira. Allah ta'ala ce ya ku wanda suka yi imani ku ambaci Allah da yawan gaske. Wa wa'ada bil falahi, Allah ta'ala ya alƙawarin tsira na ga man aksara minhu, wanda yawaita zikiri. Fa qala, Allah ta'ala ce wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna, ku ambaci Allah da yawa za ku rabauta. Wa zikrullahi akbar min kulli shay, ambatan Allah yafi komai girma. Allah ta'ala ce wala zikrullahi akbar, ambatan Allah shine mafi girma. Wa huwa wasiyatun nabi sallallahu alaihi wasallam, wato zikiri shine wasicin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam liman kasrat alaihi shari'a al-islam, ga wanda hidindimu da ayyuka na musulunci suka yi mishi yawa, yaga ayyukan sun yawa, wanne zai ɗauka? Faqala hu, annabi ya ce la yazal lisanuka rataban min dhikrillah, kada ka yarda harshen ka ya gushe face yana ɗanye da ambatan Allah. Mun gane ko? Wa huwa mardatu lirrahman, yawan zikiri yana sa Allah mai rahama ya dada mutum. Mutsiradatul li shaytan, yana kore shaytan. Muzila lil hammi wal gham, yawan ambatan Allah yana kawar da bakin ciki da damuwa. Jalibar rizqi, yana jawo arziki. Fatihu li abwabil ma'rifa, yana buɗe mutum kofofin ilimi. Wa huwa garasul janna, zikiri dashen aljanna kenan. Wa sababul litarki afafatil lisani, kuma dalili ne na barin dukkan laifuffuka da matsalolin harshe. Wa huwa salwatu ahzanil fuqara, haka ne ko? Shi wannan zikiri ɗin da kake gani magani ne kaifiyan na gusar da dukkan baƙin ciki da damuwa na talakawa, alladhina la yajiduna ma yatasaddaquna bihi, wanda ba su da abin da za su sadaka da shi. Kun gane ko? Kamar wato ishara mala yake ga hadisin nan na zahaba ahlud dusuri bil ujuri ko? Kun gane ko? Ai sun zo suna damuwa ne, suna sallah suna azumi, masu kuɗi na yi. Inda ake bambancewa masu kuɗi na sadaka, su ba su da abin da za su sadaka da shi. Suka zo cikin damuwa, dan annabi sai sama ya lallashe su, sai ya ce su rinka zikiri. Mun gane ko? Duk kun san hadisin ai. Malam ya ce alladhi yanubu an at-ta'at al-badaniyya wal maliyya, wanda wannan fa'awwadahum Allah bizikr, sai Allah ta'ala ya ba su madadi, tunda ba su da kuɗi to su nace ma zikiri. Alladhi yanubu an ta'ati al-badaniyya, wanda wannan zikirin zai tsaya a madadin da'a na gangan jiki, wal maliyya, da kuma da'a ma na dukiya. Wa yaqum maqamaha wa maqamaha, kuma zai tsaya a madadin shi. Wa tarku zikrillah, kaga barin ambatan Allah, min asbabi qaswatil qalbi, yana daga cikin dalilan da ke haifar da kekashewar zuciya. Allah ya kare mu. Malam ya ce fa nisyanu zikrillahi mautu qulubuhum wa ajsamuhum qabla al-qubur qubur wa arhahum fi wahshatin min jisumihim wa laysa lahum hatta an-nushur nushur. Allah ta'ala ya kare mu. Yace fa nisyanu zikrillahi mautu qulubuhum, wato manta ambatan Allah shine mutuwar zukatan mutane. Saboda haka zaka samu gangan jikinsu tun kafin su mutu ma ya zan kabari kawai. Zukatansu suna cikin rudu da cikin jikunansu, ba su da wani abu tun kafin su mutu face su matattu ne. Wato walaysa lahum hatta nushur nushur, tun kafin su mutu, tun kafin a tashi ma su sun riga sun mutu kam. Walidhalika la budda liman yuridu ilaja da'fa imanihi, Shi yasa ga duk ba makawa ga duk wanda yake so ya magance matsalar raunin imaninsa, al-ikthar min zikrillah, ya yawaita ambatan Allah. Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce wazkur rabbaka idza nasita. Ko da ka manta, ka ambaci sunan Ubangijinka, ka ambaci Ubangijinka. Duk da yake wannan an munasaba ne, ana son duk abin da zaka faɗa ka ce insha Allah. Ko idan ka manta daga baya ka tuna, to wazkur rabbaka idza nasita, kai ka zo ka ce to insha Allah. Ina fata mun gani. To haka nan kuma yana ɗaukar ma'anar wato shi karan kanshi yawan ambatan Allah yana magance matsalar mantuwa. Ina fata mun gani. Allah ya taimake mu. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala yana faɗa mubayyana asarar zikiri, yana mai bayani akan tasirin zikiri alal qalbi, akan zuciya. Allah ta'ala ya ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah ta'ala ya ce waɗanda suke imani zukatansu na samun natsuwa ne da ambatan Allah. Ina fata mun gane, ku gane, ku tuna ya ku bayan Allah, ku saurara, da ambatan Allah ne zukata ke natsuwa. Wakala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama ya ce wato rahimahullah an al-ilaji bi zikri, wajen maganci magani da zikiri, ya ce fil qalbi qaswatul la yadhibuha illa zikrullahi ta'ala. Zuciya, a cikin zuciya akwai wani irin ƙeƙashewa, ba abin da ke narkar da shi sai ambatan Allah ta'ala. Fayanbaghi lil abdi, ya kamata ga mutum an gidawe qaswata qalbihi, ya magance matsalar ƙeƙashewar zuciyar shi bi zikrillahi ta'ala, da ambatan Allah ta'ala. Wa qala rajulun lil Hasan al-Basri, wani mutum ya ce ma Hasan al-Basri, Allah ya masa rahama, ya Aba Sa'id, ashku ilayka qaswata qalbi, na kawo maka kukan ƙeƙashewar zuciyana. Qala, ya ce azibhu bizikri, ya ce ka narkar da shi, ka kawar da shi da ambatan Allah. Wa hadha li anna al-qalba kullama ishtaddat bihi al-ghafla. Wannan ya ce dalili, ya ce domin zuciya duk lokacin da gafala ya tsananta a ciki, ishtaddat bihi al-qaswa, to ƙeƙashewa ko zai tsananta a zuciya. Fa idza zakara Allah ta'ala, idan mutum ya ambaci Allah ta'ala, zabat tilkal qaswa, wancan ƙeƙashewa sai ta narke, kama ya zo rasas fi nar, kaman yanda dalma ke narkewa a cikin wuta. Fama udhiba qaswatul qulubi, wato ba abin da ke ba a wato ba abin da ke kawar ko narkar da ƙeƙashewar zuciya bi misli zikrillah, ko kuma ba a narkar da ƙeƙashewar zuciya da wani abu irin ambatan Allah mai girma ɗaukaka. Mala ya ce wa zikru shifa'ul qalbi, zikiri wato magani ne ko waraka ne na zuciya, wadawa'uhu kuma magani ne. Wal gafla, kaga rafkana da barin ambatan Allah, marduhu, to ciwon zuciya kenan. Wa shifa'uha wa dawa'uha, maganin matsalar ciwon zuciya, waraka daga ciwon zuciya, fi zikrillahi ta'ala, yana cikin ambatan Allah ta'ala. Qala Makhul, malam Makhul ya ce zikrillahi ta'ala shifa'un, ambatan Allah ta'ala waraka ne, wa zikrun nasi da'un, yawan maganan mutane shi kuma cuta ne. Gulma kenan ai ko da annamimanci da kuma giba. Wa bizikri yasra'u al-abdu shaytana, wato da ambatan Allah bawa yake kauda shedan, kama yasra'u shaytana ahlul ghafla, kamar yadda shedan yake kada rafkanannu, wan nisyan ko da mantuwa. Qala ba'd salam, ɗaya daga cikin magabata yake cewa idza tamakkana dhikri min al-qalbi, idan zuciya ko idan zikiri ya sami gindin zama a zuciya, fa inda na minhu shaytan, idan shaydan ya kusa da wannan zuciyan, sara'ahu, wannan zikirin zai kauda shaydan ya kada shi, kama yasra'ul insanu idza dana minhu shaytan. Kun gane ko? Kamar yadda yake kama yasra'ul insanu idza dana minhu shaytan ko, wato kamar yadda wato dan adam yake faɗi, yake farfadiya idan shaydan ya fuskanto shi. Kun da yadda mai farfadiya yake ko? Allah ta'ala ya kare mu. Wala ya ce fa yastami alaihi shayatin, sai shaydanu, idan shaydan ya nufo mai ambatan Allah, Allah ya ba mai ambatan Allah nan dama ya kada shi, shaydan ya faɗi, ƴan uwan shi shaydanu sai su zo sai su taru, ay yastabi'una ala shaytan, sai su taru akan wannan shaydanin Allah zai hawala an yi tarba min qalbil mu'min, wanda yake ƙoƙari ya je ga zuciyar mu'mini. Fa ya da sai su ce mali haza, shaydan mai gida, me ya same ka ko? Fa yuqalu, sai a ce haza qad massahu al-insiyyu, ce ai insiyu ne. Akan ce ba mun akwai masal jinni ba, to akwai masal insu kuma. Kun gane ko?
Dan adam ne ya make shi. Muka zai ce aljani ne ya make shi ko? Zai ce dan adam ne ya make shi. Wannan dan adam din mai ambatan Allah. Allah ta'ala ka ba mu iko mazan masu ambatan ka. Amma sai mun ranka adda Allah ya ba mu iko. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Mu yawaita wannan, domin wannan abin da kake gani kamar da sauƙi, wallahi in Allah bai taimake ka ba, ba za ka iya ba. Haka ne? Allah ta'ala ya taimake mu. Malam ya ce wa aksar an-nas alladhina tamassuhum ash-shayatin. Malam ya ce ba duka ba, amma mafi yawancin mutanen da zaka ga shaydanu na shafan su, hum min ahli al-ghafla. Mafi yawancin su zaka cikin irin waɗannan gafalallin ne, alladhina lam yatahassanu bil awrad wal azkar, wanda ba sa katange kansu da zikirori da kuma warjodi. Walidhalika sahala talabbasa shayatin bihim. Wannan yasa sai zam shaydanu suka samu sauƙin samun dama a kansu. Allah ya kare mu. Mala ya ce wa ba'd alladhina yashkuna min da'af al-iman, wanda daga cikin waɗanda suke kuka akan raunin imani, taskulu alaihim ba'd wasail al-ilaj, tusaqqilu alaihim ba'd wasail al-ilaj. Zaka ga wasu hanyoyin da ake bi ai maganin yana masa nauyi, ba sa iyawa, saboda shaidan nan ya ci su, ya ci su, ya danne su, ya danne su. Ga magani kamar duk yadda zaka ke kallon, wato ai shi shan magani ka san sai dole ko? Ga uwayen macen mata, ina jin ba da aka yi majaraba da kin shan magani irin mace. Ita da ta ɗan sha ta in ta samu relief, to za ta yi watsi da sauran. Saboda magani ba daɗi. Haka ne ko? To da yawa kamar yadda in ciwo ya ciwo ko mutum ya je ya fara jin sauƙi yake kyamar magani, to haka nan wanda shaiɗan ya samu galaba, ya samu dama a kan shi, to hanyar da zai bi ya je ga maganin da zai warke, shaiɗan nan sai hana shi bi. Ina fata mun gane. Ka ƙiyamin layl, kamar sallan dare, musamman lokacin sanyin nan, sai wanda Allah zai faru ko wan nawafil, haka nan nafil filu. Fa yakunu min al munasib lahum ko al bada'i bi hadha al ilaj, sai zan abin da ya dace da su shine su fara yin wannan maganin. Duk wanda ke fama da matsalar masu, ya sa ma kanshi ya rinka tashi da daddare yana sallah. Ina fata mun gane. Wal hisu alaihi, ya dinga kwaɗayi akan wannan. Fa yafazuna min al azkar al mutlaqa, sai ƙoƙarin kiyaye zikirori wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su a sake. Ma yaraddudunahu bistimrarin, wanda za su dinga maimaita shi lokaci bayan lokaci su tai. Misli la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, wala hawla wala quwwata illa billah, wa ghayriha, da wasu waɗannan. Wa yahfazuna kadhalika min al-azkar al-muqayyada, haka nan sauran zikirorin da aka takaita su, aka yi musu lokaci ko adadi ko wurare, su ƙoƙarin kiyaye su. Allah ce ja'ar bihi sunna, Allah ce ja'ar fi sunna, amma da suka zo a cikin sunna. Ma yardudunahu idza hana waqti, wanda idan lokacin siyasi ta maimaita shi, zamanan aw makanan, idan zamani ne su lura da zamanin su, wa makanan, in wuri ne su yi a wurin. Misli azkar sabahi wal masa, misali irin zikirin da ake safiya da maraice. Wannan wal istiqaq, misali irin zikirin da ake yin an kwanta bacci da wanda a farka. Misali ar-ru'ya wal ahlam, ar-ru'ya mafarki na kirki, wal ahlam da mafarki na banza. Ina ba da man gane shine bambancin ru'ya da hulm. Kun gane ko? Ai Annabi dai ya karantar da mu azkar sabahi wal masa dan manya, la ilaha illa wa la shirka lahu al mulku wal hamdu wa ala kulli shay'in qadir da sauransu ko. Azkarin nau misali mene? Zikirin zafa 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 dan yi jaraba, addan kwanciya bacci. To mun je bismika Allahumma amutu wa ahya, addan farka bacci. To mun je alhamdulillah zai ahyana ba da mama ta nawa ilahin nushur. Ar-ru'ya, addu'an kyakkyawan mafarki. Na'am, Ban ji ba. Kaji ko? Dole ma an maka kyauta kaji. Yaro ne, zo nan su ganka. Ya je Islamiya. Masha Allah. Ya faɗa da Allahumma inni as'aluka khayra ma ara fi manami. Ko Allahumma inni as'aluka ru'ya salihah ghayr ko Allahumma inni as'aluka ru'ya salihah ko sadiqa ghayra kadhiba nafi'a ghayra darra. Haka ne ko? Sannan wal ahlam, addu'a mummuna mafarki. A'a, to wallahi kaga nan shaidanu na zuwa jamma za su shige gama. To Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu fi manami hadha alla yadurrani fi dini wala fi dunyaya. Misali ne waɗannan da suna da yawa. Wal akl, in za a ci abinci ko bismillah, wal khala, in za a shiga bayi, wa safar, in za a yi tafiya, wal matar, in ruwan sama na sauka, wal azan, in an ji kiran sallah, wal masjid, in za a shiga masallaci, wal istikhara, ha addu'an istikhara, wal musiba, da addu'a in wata musiba ta faru, wal maqabir, in za a shiga makabarta, wal rih, in an ji tasowan iska, wa ru'yatul hilal, in an ga jinjirin wata, wa rukubid dabba, idan an ga me, in za a hau kan dabba, wassalam, in an gaba da dan uwa ai sallama, wal itash, in an yi atishawa ai sallama ko a gaida mutum ko addu'an atishawa, wa siyahu dika, sharan zakara. Me ake fada? Da Allahumma inni as'aluka min fadlika, ko Allahumma inni as'aluka fadlaka, ko haka ne ko? Wan nahik, idan an ji kukan jaki ba ta ista'aza ko? Wanne ba, idan an ji haushin kare ba? La hawla wala quwwata. To shi ma ista'aza. Wa kafatul majlis ko kafara majlisi, wa ru'yati ahli bala, idan kaga musiba da in kaga wani musiba ga dan uwanka, ma mene ma kaga dan uwanka mubtala, alhamdulillah alladhi afani min mabtalaka fihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, ko haka ne? Wa gairi hada wannan sa. Wala raiba anna man hafaza ala hadhihi, mala ya ce babu ko shakka wanda ya kiyaye waɗannan sai ya ji asar, zai samu tasiri mubashiran kai tsaye fi kalbihi, a cikin zuciyar shi. Allah ta'ala ke mana gudunmawa. Abu na 12, wa min al-umuri allati tujaddidu al-imana, daga cikin al'amuran da ke jaddada imani a cikin zuciyar mutum ko munajatillahi, ganawa da Ubangiji, walin kisari bayna yadayhi, da karaya da faɗi gaba gare shi. Wa kullama kana al-abdu aksara zilla wa khudu'an, duk lokacin da bawa ya kai yafi yawan kaskanci da kankan da kai ga Ubangiji, kana ila Allah aqrab, to zai zan yafi kusa da Ubangiji kenan. Wali hadha kana qala rasul sama, shi yasa manzo Allah ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, mafi kusancin lokacin da bawa yafi kusa da ubangijin shi, wa huwa sajid, shi lokacin da yake cikin sujada. Fa akthir addu'a, annabi ya ce ku yawaita addu'a, li'anna halar sujudi, domin yanayin sujada fi hadhillatin wa khudu, akwai kaskanci da tawali'u, laysat fi baqiyatil hay'ati wal awda, wanda ba shi a cikin yanayi da ake in za a yi sallah ko wani ibada ko. Falamma alzaqa al-abdu jabhatahu fil ardi, lokacin da bawa ya dungura goshin shi a ƙasa ko, wahi a'la shay'in fi, kuma wannan goshi ita ce mafi girma, mafi ɗaukakan abin da ke tare da mutum. Ai ba inda ya fi daraja a jikin mutum irin fuskar shi. Ka tumurmusa shi a ƙasa, sara aqrabu ma yakunu min rabbi, zai zan ya a wannan daidai wannan lokaci ya fi kusa da ubangijin shi. Ya kula Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama ya ce ya faɗi wata kalamin jamilin, ya faɗi magana mai kyau, bilisani dhillati wal inkisar, ko da harshe na zilla da karaya, litta'ib, ga mai tuba, bai ne dai Allah gaban Allah ta'ala. Falillahi ma ahla qawla la'il, ina gama ku da Allah, mai ya kai zaƙin maganar mai magana fi hadhihi hal, a wannan yanayin ya ce as'aluka bi izzika, ya Allah ina roƙonka da buwayarka, wa zilli, da kuma ne kaskanci na, illa rahimtani, Ya Allah, kar ka banni haka nan sai kai min rahama. As'aluka bi quwwatika, ya Allah, ina roƙonka da ƙarfinka, wa da'afi, da kuma rauni na ni, wa biginaka, ina roƙonka saboda wadatanka, anni, bari na, baka neman komai a wajena, wa faqari ilaika, ko da ni kuma tsananin buƙatuwa na zuwa gare ka. Hadhiyati hadhihi nasiyati, ga ƙwaƙwalwa ta gare ka, kaziba, makareciya, khati'a, mai kuskure bai ne dai ka gaba gare ka, abduka, ko haka ne, gani bawanka, siwaya kathir, wanda ba ni ba cikin bayinka suna da yawan gaske. La malja wa la manja minka illa ilayk, babu mafaka, babu matsira daga wajenka sai gare ka. As'aluka mas'alatal miskin, ya Allah, ina roƙonka roƙo irin na talaka. Wa abtahilu ilayka ibtihalal khadi' adh-dhalil, ina komawa zuwa gare ka irin komawan nan na kaskantacce wanda ba shi da komai, bai da kowa. Wa da'uka du'a al-khaif al-mudharir, ya Allah, ina roƙonka roƙo irin matsoracin nan makahu. Su'ala man khada laka raqabatuhu, roƙo irin na wanda wuyan shi ya kankanta gare ka. Waraga malaka anfuhu, ya turmurmusa maka hancin shi a ƙasa. Wa fadal laka ainahu, idanun shi suka zubda hawaye saboda kai. Wa dhalla laka qalbuhu, zuciyar shi ya kankanta gare ka. Haka haka haka. Wato nan ya ba mu sample ne na irin kirari da zaka yi ma Ubangiji da tawalu'u da zaka yi. Ina fata mun gane. Mala ya ce fa inda ma ya'ti al-abdu bi misli hadhihi al-kalimat, lokacin da bawa ya zo da irin waɗannan kalmomi, munajin rabbahu, yana mai gana da ubangijin shi, fa innal imani yatadha'a fi qalbi, babu ko shakka imani zai ninku a cikin zuciyar shi, adhafa mudha'afa, ninkin baninki. Wa kadhalika izhar al-iftikar ila Allah mimma yaqwi al-iman. Mala ya ce haka nan, wato tsananin bayyanar da bukatuwa zuwa ga Ubangiji yana cikin abubuwan da ke ƙarfafa imani. Wallahu subhanahu wataala ya kulu, Allah ta'ala na cewa qad akhbarana bi fuqara, ko qad akhbarana bi fuqara, bi fuqara'ina ilayhi, ko bi faqarina ilayhi, ko Allah ta'ala ya ba mu labarin tsananin bukatuwar mu zuwa gare shi, wa hajatina ilayhi. Qala, Allah ta'ala ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, antumul fuqara, ku ne talakawa, ku ne mabukata, ila Allah, zuwa ga Allah, wa huwa Allahu huwal gani, Allah ta'ala shine mawadaci, alhamid, wanda yake godaji. Abu na 13, isar al'amal, takaita buri. Takaita buri shi ma yana cikin abubuwan da ke haɓaka imanin mutum. Wa hadha muhimman jiddan, malam ya ce wannan muhimmi ne ƙwarai, fi tajdidil imani, wajen jaddada imanin mutum. Ya qula Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim yana cewa da Allah ta'ala ya ce wa man a'zam wa min a'zami ma fiha, daga cikin mafi girman abin da ke ciki na wannan aya ce afara'aita in matta'nahum ila hin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma agna anhum ma kanu yumatta'un. Wato Allah ta'ala yana cewa ka tambaye su, wato a taƙaice abin da yake nunawa ai wato tsawaita buri shi ke sa ka manta aikin da za ka yi na alheri, ko ba haka ba ne ba? Shi ke shagaltar da kai har yanzu kana nan kana kallon cewa har yanzu ba da saura, kana kallon wanda suka mutu laifi suka yi ma Allah, da laifi suka yi ba. To da haka takaita buri shi yasa Allah ta ce afara'aita in matta'anahum ilahi, ka bani labari idan na je da su, idan muka je da su jin daɗi zuwa wani lokaci, sun sinin, in matta'anahum sinin, idan muka je da su daɗi na wasu shekaru, summa ja'ahum ma kanu yu'adun, sannan abin da ake masa alƙawari na mutuwan nan ya zo musu, to ma agna anhum ma kanu yumatta'un, duk wani daɗi da suke ji, duk wani daɗi da aka ba su ba a wannan ranar ba zai amfane su ba. Allah ya kare mu. Allah ta'ala a wani wuri ce kalla ko ka allam yalbasu illa sa'atan minan nahar, dukka gama rayuwar mutum zai kasance kamar bai zauna a duniya ba sai dan wani lokaci na yini kawai. Fa hadhihi kullu dunya, wannan duniya kenan gaba ɗaya. Fala yatul al insan al amal, fala yatawwal al insan al amala, kar mutum ya tsawaita buri, ya qulu sa'a ishu sa'a ishu, ai zan rayu da saura da saura. Na qala ba'da salaf bi rajul, wato ɗaya daga cikin magabata ya ce ma wani mutum salli bina zuhra, zo ka yi mana sallan azhar. Fa qala rajul, sai mutumin ya ce in sallaitu bikum az-zuhra lam usalli bikum al-asr. Wato kamar ana gaddama ne wa zai mana, to in ne muku sallan azhar gaskiya ba zan muku sallan asar ba. Kun gane ko? Qala, sai ɗaya daga cikin su ya ce da shi Wa ka'annaka tu'ammilu an ta'isha li salati al-asr, za kai har kana tana za ka yi la'asar din ne? Ko gane ko? Kai har ka shirya ma la'asar ne? Na'udhu billahi min tulil amali. Malam ya ce muna da roƙon Allah ya kare mu daga dogon buri. Na 14, at-tafakkur fi hiqaratid dunya, cikin abin da zai jaddada maka imani, ka rinka tunani akan duniyar nan ba komai ba ne, hatta yazula ta'alluq biha ko min qalbi al-abdi, har dai ratayuwa da duniya wato ya gushe daga zuciyar mumini. Allah ta'ala ya ce wa mal hayatid dunya illa mata'ul ghurur. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce inna mat'ama adam, wato inna mat'ama ibn adam qad duriba lid-dunya mathalan, wato abincin dan adam wato misali ne a duniya. Fanzur ma yakhruju min ibn adam, ka duba abin da ke fitowa daga cikin dan adam. Wa in qazzahahu wa mallahahu, ko da ya girga shi ya sa mashi gishiri, qad alima inna masirahu, qad alima ila ma yasiru. Dukka gama cin abincin, dukka gama cin betan, ka san makoman wannan abin da ka ci ina ne? Na'am, ba masai ba. To haka nan dukka gama rayuwar, makomanka ina? Makomanka ƙasa, makomanka lahira. Allah ya sa maska da imani. Malam ya ce wa an Abi Huraira, daga Abi Huraira Allah ta'ala shi kara mashi yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mal'una mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma walahu aw aliman aw muta'allim. Duniya tsinanna ce, duk abin da ke cikin duniya ma tsinanne ne, sai ambatan Allah da abin da ya kumshi ambatan Allah, sai kuma malami, sai kuma ɗalibi. Su ne kadai ba sa cikin tsinuwan Ubangiji. Na 15 cikin abubuwan da ke jaddada imani a cikin zuciya, ta'azimu hurmatillah, girmama duk abin da Allah ta'ala ya ce yana da girma. Ina ba da mun gane, duk abin da Allah ta'ala ya mutunta shi, duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana da daraja, to a girmama shi. Kun gane ko? Wa min at-ta'zim li hurmatillahi adam ihtikar as-saghair. Daga cikin abubuwan, idan an ce abubuwan da Allah ya girmama, ya ƙunshi wuri kamar Makka da Madina da sauransu, ko ba haka ba ne ba? Haka ne ko? Akwai wasu nau'in ibadu da kuma Allah ta'ala ya girmama, ko dagele wando, barin gemu da sauransu. Duk waɗannan abubuwa ne da Allah ta'ala yake so, to kar ka raina su. Ina fata mun gane. Wa min at-ta'zimi li hurmatillahi adam ihtikar as-sagair. Daga cikin girmama alfarma Ubangiji, ka daina walakanta ƙananan zunubi. Ina fata mun gane. Ka ce ai dan kaza ne. Annabi ya ce iyyakum muhkaratiz zunubi. Annabi ya ce kashejin ku, na hada ku ƙananan zunubai, fa innahunna yastami'na. Annabi ya ce hakan nan ƙananan zunubai suke taruwa alal rajul, ga mutum, hatta yuhlikannahu, hasa halakar da mutum. Kun gane ko? Saboda haka khalid dhunubi saghiraha wa kabiraha zaka tuka wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdhuru ma yara la tahqiranna saghiratan innal jibala min al hasa. Karka raina ƙarami. Duk wani dutse da ka gani, to daga tsakuwa ne. Allah ya kare. Abu na 16, wa min al-umuri allati tujaddidu al-iman fil qalbi, daga cikin al'amuran da ke jaddada imani a cikin zuciya akwai alwala wal bara, ɗasawa da ɓaɓewa, shine alwala wal bara. Kun gane ko? Ɗasawa da ɓaɓewa, ɗasawa da mammanai, ɓaɓewa da kafirai. Kafiri ba ka ba shi, mumini ku so junanku, ka yi haƙuri da shi. Ina fata mun gane. ‘Yan uwantaka na imani ya fi kowane irin ‘yan uwantaka ƙarfi. Na 17, malam ya ce wale tawadu daran fa'alan fi tajdidil imani. Tawalu'u shi ma yana da gudunmuwa mai girman gaske wajen mai jaddada imani a cikin zuciyar mutum da kuma magance matsalar girman kai. Domin tawalu'u fil kalami, tawalu a cikin zance, tawalu a cikin ayyuka yana da wato tasiri wajen karuwa da haɓakuwan imanin mutum, hatta a yanayin jikinka. Manzala ce albizadatu min al-imani, kullun ka je ka kwalkwal fes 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 yana sa girman kai wani lokaci da raina koran mutane. To albizaza wata na a dai ganka nan ga kanan ba yabo ba fallasa, annabi ya ce shi ma yana daga cikin imani. Ba kullun ake wanke ba, ba kullun ake guga ba, ba ko da shi. Kun gane ko? Wata na a ganka ba guga. Kun gane ko? Haka nan manzala ce man taraka libasa tawadu'an lillah, wanda ya bar wani tufafi saboda kankan da kai ga Allah, wa huwa yaqdiru alai, zai iya sawa, ya kai matsayin, amma kawai ya ce dan ya zama daidai da sauran talakawan gari. Ina fata mun gane. Manzo Allah ya ce wanda ya haka Wato da'ahu Allahu yawmal qiyamati ala ru'usil khalaiq, Allah zai kira shi ranar tashin kiyama a gaban talikai, hatta ya khayyarahu min hulalil imani sha'a yalbisa, har ya bashi zabi cikin nau'ikan kayan kwalliya na imani, kowanne ya ɗauka ya sa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta ya mana gudunmuwa. Daga cikin abubuwa, abu na 18, wa hunaka amalul qulubi muhimma. Mala ya ce akwai ayyukan zuciya muhimmai wanda suna da muhimmanci fi tajdidil imani, wajen jaddada imanin mutum, misal mahabbatillah, san Allah, wal khawf minhu, tsoron Allah, wa raja'ahu, da fatan Ubangiji, wa husnul zanni bihi, da kyautata zato zuwa ga Ubangiji. Shi ma duk alama ne wanda ke ƙara haɓaka imanin mutum. Mun gane ko? Abu na 19, wa muhasabatin nafs, yamma kai hisabi ko, shi ma muhimman muhimmi ne fi tajdidil imani, wajen jaddada imani. Allah ta'ala na cewa ya allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Ya ku wanda suke imani, ku ji tsoron Allah, kowa ya duba, kowace rai ta duba ta gani mai ta aiwatar dan gobe. Gobe, gobe Asabar, a gobe lahira, gobe kiyama. Kowannan mai duba ga me ya aikata don gobe. Kaga nan muhasaba kenan, yana da muhimmanci. Kullum idan ka zo zaka kwanta, ka hararo me kai na bautan Allah, me kai na saban Allah. Ina fata mun gane. Allah ya taimake mu. Wannan dalili ne wanda zai haɓaka imaninka. Sannan abu na 20 wanda yake shine na karke, a yi haƙuri, daga karke an tafi abin nan ko. Ya ce wa khitaman, mala ya ce daga karke, fa inna du'a Allahi azza wa jalla, roƙon Allah mai girma da ɗaukaka, min aqwal asbabil lati yanbaghi alal abdi an yubdilaha, yana da gasken dalilai mafi ƙarfi da ya kamata ga bawa ya ranka yin shi ko da yaushe. Kama kala nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya ce, innal imana la yakhluqu fi jawfi ahadikum, lallai imani yana tsufa a cikin jikin ɗayan ku, kama ya khluqu thawb, kaman yadda tufafi ke tsufa. Fas'alullaha an yujaddida al-imana fi qulubikum, ku roƙi Allah ya jaddada imani a cikin zukatanku. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna, ya Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa, wa sifatikal ula, da sifofinka maɗaukaki, an tujaddida al-imana fi qulubina, ya Allah ka jaddada imani a cikin zukatanmu. Allahumma habbib ilaina al-imana, ya Allah ka so imani gare mu, ka so mana imani. Wa zayyinhu fi qulubina, ya Allah ka ƙawata imani a cikin zukatanmu. Wa karrih ilaina al-kufra, ya Allah ka kyamatar mana da kafirci, wal fusuqa, da sabo, ai da fasikanci, wal isyan, da sabo. Waja'alna min ar-rashidin, ya Allah ka sanya mu cikin shiryayyu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, tsarki ya tabbata ga Ubangijinka, ubangijin buwaya baran abin da Allah suke sifanta shi da shi. Wa salamun alal mursalin, amincin Allah ya tabbata ga manzanni. Walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin kowa da komi. Mala ya ce wa katabahu Muhammad Salih Al-Munjid, Allah ta'ala ya masa rahama. Naktafi bi hadha. Abin da baka faɗa na daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. A taƙaice dai, manufar wannan dai shine yanda za mu raini imanin mu, kauce ma abubuwan da ke raunin imani. Da fatan Allah ta'ala ya taimake mu. Marubucin wannan littafi, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya kai lada, wato ya sanya wannan cikin mizani na hasanati. Mu kuma da muka je, Allah ta'ala ba mu lada, ba mu ikon aiki da shi. Su kuma wato majalisar ta'awan da suka shirya wannan, Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa akan wannan hidima da ake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.